Zan yi mamaki a ce wani ginshiƙi daga cikin gwamnati ya numfasa ya shigo ya yi ƙoƙarin taɓa muhibbarsa, domin idan ka duba gwaninmu inda yake siyasarsa baya zafafawa. Allah da Annabi, ya kamata mu daina wannan siyasa ta maguzanci, ta jahiliya. Mu zo mu fuskanci abin da yake shine daidai, abu ya tafi daidai, jama'a su fa'idantu da ainihin abin da ake yi.
Tagwayen Kawu, wane saƙo aka shigo da shi wannan kafa?
Abin da yake tafe da ni ba wani abu ba ne face yanayin siyasar da take gudana yanzu. Zamanin da Allah ya kawo mu, ina ganin zamani ne na siyasa na ci gaba. Siyasa ta haɗin kai, siyasa ta fahimtar juna, siyasa ba da hamayya ba, siyasa ta haɗin kan al'umma baki ɗaya. To wannan ni a tawa fahimtar mun kawo ƙarnin da zai zo ya zamana a haɗa kai, a gudu tare, a tsira tare, in Allah ya yarda a shiga aljanna tare.
Me ya kawo wannan magana?
A duba da irin yanayin da ake ciki yanzu, ina ganin ana yin siyasa, duk wanda yake siyasa ya yi ƙoƙari ba wai ya wasa gwaninsa ba, a'a, ya faɗi abin da gwaninsa yake yi, al'umma ta gani, duniya ta gani, a ji, a gani, a taɓa. To mu muna ganin wannan idan aka yi wannan, to sai a ce in ka ji a sunsuna ba, in ka ji ana a sunsuna, to ba an sai an shaƙa ba. Saboda haka gwaninmu gwani ne wanda yake tafiyar da ayyukansa ba tare da bambanci ba, ba tare da son kansa ba. Kuma zan yi mamaki a ce wani bawan Allah, ginshiƙi daga cikin gwamnati, ya numfasa ya shigo ya yi ƙoƙarin taɓa muhibbarsa, domin idan ka duba gwaninmu inda yake siyasarsa baya zafafawa daga ɓangaren kowane ɓangare. Idan an haɗu, za a haɗu cikin martaba da mutuntawa, kuma kowa ya yi nasa guri. To irin wannan siyasa ita ce abin koyi. Siyasa ce wacce muke cewa siyasa ba da gaba ba. A Second Republic, ma'ana siyasa da abin nan jamhuriya ta biyu, an yi siyasa wata jam'iyya wacce ake kira siyasa ba da gaba ba, GNPP, GNPP ta marigayi Ibrahim Waziri. So mu haka muke ganin siyasa ya kamata a ɗabbaƙa ta. Kuma yanayi da ake ciki, yabon gwani ya zama dole. Bata kamata a ce mutumin da yake iya yin ƙoƙarinsa ba a ƙoƙarin a sare masa gwiwa. Manya wanda suke alƙarya irin tamu, ya kamata a ce duk lokacin da mutum yana yin abu wanda yake muhimmi, wanda yake na za a gani a ce har ƙasa ta naɗe ana tunawa, a ce kuma an zo muna hamayya wacce yake ba ta da fa'ida a zamantakewar mu.
Shin wa kuke zargin yayi wannan kalamai ne? Ka ce ƙusa a gwamnati, wace gwamnati kenan?
Abin da nake magana, ina magana akan dukkan al'umma akwai shugabanci da jagoranci. Shi shugaba da aka sani, an san shi da yayi kalma, lafazi kyakkyawa, ya faɗi alheri ko yayi shiru. Shi shugaba an san shi yayi abin da al'umma za su yi koyi da shi, ba abin da za su yi tunanin cewar saɓanin haka ba. Saboda haka duk inda shugaba yake, muna ganin yana da kyau a ce ya zama abin koyi ga al'umma, ba wai ya kasance ya yi abin da zai zamanto al'umma ko kuma na ƙasansa ko na baya su zamanto sun yi mugun koyi ba.
Tagwayen Kawu, ga abin da Hassan ɗinka ya faɗa, me za ka ƙara mana a kai?
To, hasken da zan ƙara a kai bai wuce a kira ko nasiha ga jagororinmu na siyasa. A 'yan kwanakin nan akwai wani daga cikin manya-manyan ko kuma prominent personality na Amin siyasa ta nan jihar Kano, wanda muka ji ya yi wani furuci, wanda wannan furuci kuma a game da shi ainihin jagoran tafiyar mu, distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, OFR PhD, a game da kamar ko zamiyar baki ko kuma ɓarin baki bisa ga kwatantawa da yake yi, ya yi ƙoƙarin ya yi da wani wanda yake abokin aikinsa. To, Allah ya sani na yi mamaki da jin wannan bayani na so a nuna kasawar shi ainihin wannan jagora namu ta hanyar ayyukan da yake yi da sauransu. Ana kwatanta shi da cewar kamar babu wani abu da ya yi ko yake yi. Allah ya sani na kwana a wannan dare ina ta tunani, in ƙulla in saƙa, in ƙulla. To amma sai na mayar da al'amarin cewar a'a, siyasa ce, kuma siyasa irin ta wannan zamani da yake ta saɓa da inda muka santa. Ita siyasa fa bai kamata ya zamanto ta ɗauki wani salo na kaucewa daga kan ƙa'ida ko alƙibla ko gwadabe wanda aka santa da. Ya kamata a ce a kowane mu'amala da ɗan adam yake ya zama adali. Ma'ana adali ya kasance duk abin da mutum ya yi to a yi masa adalci a kai. Kada domin wani abu ko kuma wata zarmewa ta sa shi shugaba ya saki baki ko ya yi wata magana wadda ba haka take ba.
Wa kuke zargi?
Ko da misali a ce maƙiyinka ne, shine adalci. Ko da maƙiyinka ne, idan yana yin abu wanda yake abin nan daidai ne, ya kamata ka faɗe shi. Shine aka san dattako, kuma shine wanda Allah ma zai maka shaida akan wannan al'amari. Amma Because idan ka ɗauki misali ayyukan da Kawu yake yi, distinguished senator, wannan shine karansa na farko a cikin Senate.
Wa kuke zargi?
Wannan shine shigar da yayi wa Senate a karo na farko. Kuma a wannan 'yan shekaru 3, 2 zuwa 3, in ka ɗauki mizanin abubuwan da senator ya yi na Kano ta Kudu, kai comparing nasa da other
Sanatoci.
Senators na Najeriya ma gaba ɗaya. Idan ɗauka za a yi, ba son kai ba ne. Ruwan da ya dake ka shine ruwa. Idan ɗauka za a yi, a yi comparing nasu, in ana magana in bai zo na ɗaya ba, na biyu, ko kuma ma mu bar shi a na ɗaya, domin muna da hujja, duk abin da yake aka yi muna da hujja. Kuma duk abubuwan da ake yi ba a cikin ɗaki ake shiga ba a rufe ba, a'a, jama'a kuma suna da hankali, suna da tsinkaya, suna ganin abubuwan da suke faruwa. Mutumin bawan Allah nan ya zo daga hawansa, abubuwan da ya yi mun sha faɗa, sai dai kuma mu ci gaba da faɗa, mu ci gaba da nanatawa. Mutane za su shaida ayyukan da ya kawo wa Kano ta Kudu, kama daga dama-damai wanda na biliyoyin naira an yi shi, empowerment an yi shi kaso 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 kaso, ya yi kaso 5, wanda da ƙarshe na ƙarshe wanda ya yi wannan, wanda har sakataren gwamnatin tarayya ya zo ya ƙaddamar, wanda har gwamnatin jihar Kano ta turo wakilci, sun zo sun shaida akan irin wannan aiki da ya yi. Mega project ake magana, mega wani abu, mega, duk abin da aka ce mega a Hausance wani abu ne katafare, katafaren abu ya yi wanda ya haɗa da famfon ban ruwa manoma, gashi nan an shaida, tractors, abubuwa, implement da yawa wanda yake na agricultural development wanda ya kawo yankinsa.
Ga batun gyaran dama-damai.
Ga nan biliyoyin naira, wanda kaga bai kamata mu zamanto mu sa wa idonmu abin nan Toka ba.
toka.
Ya zama duk wannan abubuwan aka wata inda kudu suka muka bambanta da su kenan. Kudu kaga ana ganin su abin nan, amma idan abu ya zo na ci gaba, wallahi azimi kawar da bambanci suke yi. Abin da duk ya zo wanda yake na ci gaban su, to duk yanda za su yi supporting ɗin wannan ainihin abin wanda ya kawo wannan abin, su ci moriyar abin.
Ba su rufe idanunsu ba. Wannan abun ba shi da amfani irin wannan. Allah da Annabi, ya kamata mu daina wannan siyasa ta maguzanci, ta jahiliya. Mu zo mu fuskanci abin da yake shine daidai, abu ya tafi daidai, jama'a su fa'idantu da ainihin abin da ake yi. Wannan ni kiran da zan yi kenan, don Allah da Annabi.
Wa kuke zargi?
A'a, to Alhaji Bashir Gasau, ai marar nan ta yau, zamanin nan na yau wanda media ta cika, ko ƙiftawa kai da ido mutane suna gani. Kuma kukan kurciya jawabi, mai hankali ya isa mai hankali ya gane.
Riga ba wuya ka ɗinka.
Riga mai wuya ka ɗinka. Ga wanda aka yi dan shi, kuma muna kyautata zaton saƙon zai je a wurinsa, da Allah a gyara.